CNSP ta dakatar da kafar yaɗa labarai ta BBC da yaɗa labarai wanda suka shafi gwamnatin Nijar. A yau Alhamis ne 12 ga watan Disamba shekara ta 2024. Muka samu rahoto wanda yake nuni da cewa an dakatar da kafar yaɗa labarai ta BBC da aiki a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, wato ita ma ta fi sahun kafar yaɗa labarai ta ERP, wato kafar yaɗa labaran nan mallakin ƙasar France. A ranar jiya Laraba dai kafar yaɗa labarai ta BBC ta yada wasu rahotanni wanda suka ci karo da abin da yake faruwa na ainihi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda ya fusata dubban 'yan Nijar da ma gwamnatin kanta ta CNSP, wanda daga bisani gwamnatin ta tura ma kafar yaɗa labarai ta BBC akan cewa ta gyara rahotanninta, idan kuma ba ta da masaniya akan abin da yake faruwa a cikin ƙasar ta Nijar, ta tuntuɓi makusantan gwamnatin wanda za su bata cikakken bayani akan abin da yake faruwa a ƙasar. Baya da haka dai gwamnatin ta CNSP tuntuni dama ma ta sha jan kunne ga kafofin yaɗa labarai masu yaɗa labarai wanda bai dace ba, ko labaran da ba shi da asali bare tushe, labarin shaci faɗi. Baya da haka dubban 'yan Nijar sun fusata sosai da sosai, inda suka yi ta nuna fushinsu a kafar yaɗa labaran ta BBC, wasu ma da zagi, wasu kuma da gaya musu gaskiya kan su gyara abin da yake wakana. To kuma dai yane ne wannan dai za a iya cewa kariya bayan bugu. Babban abin da ya fusata gwamnatin ta CNSP dai shine wani labari wanda ya kafar yaɗa labaran ta BBC ta yada a jiya, musamman ma a shafuffukanta na sada zumunta, wanda baya da haka ma an karanto wannan labarin a wasu shafuka na talabijin na kafar yaɗa labaran ta BBC. A labarin nata wanda baya asali bare tushe, ta ce kimanin sojoji sama da 90 ne suka kwanta dama a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yankin Tilaberi a ranar Talata da ta gabata. Inda daga bisani ta ce fararen hula kimanin 116 ne su ma suka kwanta dama a wani farmaki da 'yan ta'adda suka kai a wata kasuwa. Baya da haka a ranar yau Alhamis ta fito ta yi nuni da cewa 'yan ta'addan sun kashe sojoji 10 ne, inda ta ce wancan labarin nata baya da inganci. Amma duk da kasantuwar sun fahimci kuskuren su, sai dai hakan bai sanya suka zo suka goge labarin ba, suka kuma ba da haƙuri akan kuskuren da suka ɗauka, akan kuskuren da suka abuka na ya aika wannan sako wanda tuni dubban 'yan Nijar sun gani, wasu kuma sun ji, wasu kuma wanda suke adawa da gwamnatin sun ji daɗi. Tuntuni dai gwamnatin ta yi kira akan cewa wannan kafofi ba wai suna labarai bane ba domin su tabbatar da abin da suke yi ko kuma domin su sanar da al'umma abin da yake faruwa a wasu ƙasashen ba, a'a, suna labari ne da yawun wasu shugabanni na ƙasashen Turawa. Inda tuntuni wakiliyar kafar yaɗa labaran ta BBC, wato Tchima Illa Issoufou, wadda a kwanakin baya take zaune a cikin babban birnin ƙasar ta Nijar, wato Niamey, inda wasu fusatattun matasa suka kai mata farmaki akan wani rahoto makamancin wannan da ta yada 'yan watannin da suka gabata, inda dai kuma ta samu ɓullewa a halin yanzu tuntuni ma ba ta cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma da dama da yawa daga cikin 'yan Nijar sun yi tunanin wannan wakiliyar ta BBC tana cikin ƙasar Nijar ne. Koma kun sani inda wannan wakiliyar ta BBC tana cikin ƙasar Nijar ne, da babu abin da zai hana ta shiga hannu, kamar yadda wasu daga cikin 'yan jarida masu makamancin irin aikin da take yi suka shiga hannu domin su je su ba da ba'asi akan rahoton da suke tura ma kafofin yaɗa labarai a matsayin su na wakilai. Tuntuni dai wannan labari ya karaɗe kafofin yaɗa labarai, musamman ma shafuka na matasan Nijar, wanda suka yi ta kiraye-kiraye tun wata da watanni akan a ɗauki mataki a wannan kafar yaɗa labaran ta BBC. Za a iya cewa a halin yanzu kiransu ya karɓu, haka zalika gwamnatin ta share musu hawaye. Kuma da yake dai wannan aiki ne wanda shine ya shafi gwamnatin, su matasan suna yi ne dai domin su tunasar da gwamnatin aikin su, ba wai yana nufin cewa ita gwamnatin ba ta san abin da yake wakana ba. Amma dai a ɓangare ɗaya gwamnatin ta Nijar ta yi nuni da cewa kawar da kai ne take akan duk abin da ake yi, wato don abin da kafar yaɗa labaran take yi suna kawar da kai ne, ba wai ba su san abin da yake wakana ba ne ba. Kuma dai a ɓangare ɗaya za a iya cewa ita gwamnatin ta Nijar tana dibi da amfanuwar da ake yi a wannan kafar yaɗa labaran ta BBC, domin dukkanin duniya kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa, wato shafin ɓangaren Hausa, Nijar ce ƙasa ta biyu wanda aka fi bibiyan wannan shafuka, wato Nijar ce ƙasa ta biyu wadda ta fi ma'amala da wannan shafin, wanda duk duniya Nijar ce ƙasa ta biyu bayan Najeriya ƙasar da take amfani da harshen Hausa. Sai dai kuma ba su yi duba da wannan kusancin da yake tsakani ba, da kuma irin gudunmawar da ake ba shafukansu da irin bibiyar da ake yi musu, suna amfani da abin da suka ga dama, wato suna amfani da tarin mabiyansu domin su ɓannata sunan ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Baya da haka ma, idan za a yi waiwaye 'yan shekaru da suka gabata, kafar yaɗa labarai ta BBC tana ɗaya daga cikin kafofi wanda suka yi nuni da cewa Nijar ce matalauciyar ƙasa, kuma ba za ku taɓa ga ta yi alaƙanta Nijar da wani muhimmin abin kirki ba ko wani abu na ɓangaren yaɗa labarai. Idan za su danganta Nijar, suna danganta ta ne da ƙasa mafi ƙasƙanci a duniya, wato idan ma wani labari ko na rahoto ya tashi, suna amfani da fotuna ne wanda suke nuni da cewa Nijar ƙasa ce wadda bata kai komi ba, kuma babu komi a cikin ƙasar, duk da albarkatun da Allah mai kowa mai komai yi ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda a halin yanzu ƙasar ta Nijar tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe wanda ake ma kyakkyawan zato za su kai wani matsayi a nan da 'yan shekaru. To koma dai menene, wannan abin farin ciki ne, amma duk da wannan abin da yake faruwa, har yanzu kafar yaɗa labaran ta BBC bata ce uffan ba. Idan ba ku manta ba, ita ma kafar yaɗa labarai ta ERP ta yi makamancin irin wannan abin, wannan ne dalilin da ya sanya aka dakatar da ita, amma duk da haka kafar yaɗa labaran ta ERP har yanzu bata ce komi ba, wato bata daina yaɗa labaran da suka shafi Nijar ba, duk da shan kunnen da Nijar ta yi mata. Ina ga dai sai gwamnatin ta Nijar ta fara kama ma'aikata da kuma cin tarar wannan kafofin domin a samu sauƙi.